Dan uwa, bari in buga maka wani misali. Don Allah, don girman Allah, gobe in Allah ya kai mu, ka samu wani ya raka ka, ku je makabarta. Ka zaɓi kabari daidai tsawonka, daidai girmanka, ka shiga ka kwanta. Don Allah, gobe in Allah kai mu, ka shiga ka kwanta. Na rantse maka da Allah, idan baka tafi da wanda zai kamo ka ba, ka shiga kenan. Wallahi ba za ka yi fitowa ba. Wannan fa da ƙafafunka ka taka, da ranka ka je ka shiga, wallahi ba za ka iya fitowa ba sai an kamo ka. To me ya zatanka ga mutumin da Allah ya zare masa rai? Yan uwa, ku dubi iya fa ƙarshen makomar inda za a kwantar da mutum bayan an ƙaƙa baka a cikin wannan ramin. Mu can wurinmu yanzu wani sabon bala'i ne zo, slab suke ɗorawa. Yanzu ma ba a sa tukunya, wallahi slab ake ɗorawa. To malam, ko da ranka aka ɗora ma slab, kai ko a turanci ma ka ji slab, ai ka san abin ba kyau. Bayan an ɗora wannan slab ɗin, za a kwaɓa kwaɓaɓɓiya, wai iskar duniya ma ba a so ka shaƙa, duk sai an toshe kowane gefe. Da ba cikin masu mulmulo ƙasan wani na jiran ka. Wallahi ka kula da kyau, cikin masu miƙa ƙasan nan wani wanda zai mulmulo tafi girman kanka. Sannan a ebo wata ƙasa aƙalla baro 10 a loda ma a sama. ‘Yan uwa, don Allah, don girman Allah, kowa ya je ya gina kabarinsa tun kafin ya shiga.